إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara da godiyanmu bisa ikonsa da ƙaddarawarsa na wannan ni'ima da ya mana na rayuwa bayan na musulunci, da har yau ga mun nan a yau 22 ga watan Zulƙa'ada, shekara ta 1447 ta hijira, wanda ya daidai da 10 ga watan Mayu, shekara ta 2026 ta miladiya in ta inganta. Ba don komai ba face karatun tauhidi ƙarƙashin wannan littafi na mai suna Al'aqida. Idan ba a manta ba, sati da ya wuce ba gama da na aji ɗaya, wato na asaful awwal asanawi, wanda na ɗaya ya ƙunshi ma'anan tauhidi, ma'anan aƙida, bambancin tauhidi da aƙida, asalin tauhidi, tarihin tauhidi, kama har ga muhimmancin tauhidi ga zamantakewar al'ummar musulmai. Duka mun tattauna kalmar la ilaha illallah a littafi na ɗaya, wanda muka zo muka shiga imani, muka san ma'anan imani, rabe-raben imani, rukunan imani. Muka fara tun daga imani da Allah, abubuwan da ya shafi imani da Allah, muka zo imani da mala'ikunsa, imani da manzanninsa, imani da littattafansa, imani da ranar lahira, na ƙarshe imani da ƙaddara, wanda shi ne ƙarshen littafin. Mun yi batu sosai, batu masu kyau ƙarƙashin ƙaddara. Da ƙarshe muka fahimci cewa Allah shi ya yi ƙaddara, wajibi ne a kaina kanka mu imani da ƙaddara, alkhairinsa da sharrinsa. Amma duk da haka nan, saboda Allah shi ba azzalimin bawa ne ba, Allah ya tabbatar ma kansa, ya kore ma kansa zalunci, kamar da ya ce: ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lallai ni na haramta wa kaina zalunci. Sai mene? Fala tazalamu ko fala tazalamu, kada ku yadda ku yi zalunci. To kaga ai Allah adili ne, ya nisanta da sifar zalunci. Lallai haka nan kuma sai ya baka zaɓi, ya baka free will, ya baka riƙon sababi, wato al-akhdhu bil asbab. Idan kai kaza kaza, result na kaza na kaddara zai tabbata a kanka. In kai kaza kaza, result na kaddara na akasin kaza zai tabbata a kanka. Yasa ai kaga ko shirin musulunci aka ce in ɓarawo ya sata an kama mishi hannu, ko in mutum ya kisa a kashe shi, ko ba ka ba ne? Idan mutum ya ma wani zalunci, to kai ma a maka ramuko tabbata wannan zaluncin. Musulunci bai bar class bai ba, sannan ya babba mu ya kace mishi alhudud, saboda kaddaran yana tafiya ne sababi. Bari yi kawai ka ji satin mashin ka shiga hannu, kawai ka zo ka ce wai Allah ya kaddara ba. Kafin ka shiga hannu ka tuba, wannan tsakaninka da Allah. Amma in kada ka shiga hannu, ni muna goyi bayan a casa ka, a baka kashi, ka tuba kafin ka shiga hannu. Amma ka shiga hannu, a magana wani Allah ya kaddara.
Allah kaddara kenan tun kafin ka shiga hannu ka tuba. Shi yasa ko mutum yana sata, yana sata, kan ce tuba sai da Allah. Ko da baya zo ci da ni barawo ne, ni sata amma tuba, wa zai kama shi? Ba yi mishi komai. Amma ya kuskure shiga hannu, in wannan satin ya kai da sabi ba ci ana shari'a ne, za a gille mishi hannu. Ba shari'a. An bar shari'a musulunci ta muke ta shan wahala. Wallahi billahi azim, in ba mun koma da shari'a ba, mun kwana ma ta addu'a Allah ko canji, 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 canji. Wallahi as if we are wasting our time ne kawai. Saboda kan dole sai mun koma zuwa ga Allah. Shi suka gani a ƙasashen da suka ci gaba, za ga ma in kana gab ka shiga gari da rubuta maka cewa speedometer ka na moto kar ya wuce kaza. Idan al'amari ya faru ka je ka bige wani a gari, ko ka je ka bige ko da dabba ne ko kare ne, za a yi reversing ne a gani gurin da kake yi ya wuce wannan speedometer da aka sa a doka. In an ga bai wuce ba, to hukuncin ka da sauƙi, still ba barka ba domin gaba, domin ka kiyaye. In kuma ka wuce, har in dalilin wuce wannan ka kashe mutum, irin su Malaysia, su Saudiya, eh, to za ka kashe ka ne. Irin kuma su Turai, su America, za ma life in prison. Ka zo gari, me kwan ka dawo speedometer kar wuce irin 40 aka da sai ga mutum ka gani a guje da 120 ɗin kawai, ɗin ɗin ɗin, sai ya buge mutum, ya kashe mutum, sai ya dawo ce wai Allah ya kaddara. A su da ke sifaci mai kaddara ba ta ina Allah boy wani Allah kaddara bayan ce dokar ka wuce speedometer kaza, ka je ka zo a guje a gari. So da ga duk akwai dokoki. Yawa, kar ka wuce speedometer kaza sai kana daji, kana wuri kaza. Amma da ƙasar namu ya zamanto kasa ne wanda ba doka, ba oda, ba law ba order, ko yanzu shi no law and order, ko duk babu, komai zero kawai. Sai ga mutum da ma abin takaici, kaga yana tafiya ban hanya, kowa yana wuce shi, yana wuce shi kowa. Wani moto ma zai zo zai wuce shi, ba moto zai zo zai wuce shi, sai zo gari ka gani a guje ɗaya ɗaya ɗaya, wani barazana. Sai karke ya ja biyan sai ce wai kaddara. Har zai a cikin abin da ke cewa su a kuriya, musamman arewacin Najeriya, an gagara fahimtar kaddara. Kai, har wasu maluma ma suna gagara fahimtar kaddara. Mutum zai bi da gangar ya ce kaddara. Wani sunan shi mene? Ganganci. Ko ka zo kana mutum wasa da wuka dan sare ka, wai kana wasa. Misali ka sare shi ya mutu, ba magana wani kaddara. Gashi kana wasa ne, amma ya ganganci ne. Da ni kasancewa ai da wani abu da ake kisa, ka zo ka mutu wasa da shi har ka kashe shi. Ba ka ce, "Ah, wallahi ina wasa ne fa, Allah kaddara." Sai ba Saudiya ba, za ka ce ma kai. Mu gane akwai gagganci, akwai kuskure. Yawa, irin wanda mutum ya yi da kuskure, a kana bi dokanka na tsaye a hankali, baka taka doka ba. In ka zo gari ma, za ka speedometer ka ma hankali hankali, ko babur ɗinka, mashin ɗinka, in ka zo gari kana tafiya a hankali bai wuce 40, kai 40 yawa ma a cikin gari. Mashin ya bata ma in ka gari 20 ya isa. Amma sai ga ɗan goyin ɗan okada sai ga ya kai gudu wajen 80 a guje kawai yana bin anguwa. Duk da bam malam, ka gani ya ɗauke ka ga malam kana wani jumping ka jira ka mashin. Sai abu ya faru sai ga ji wai kaddara. Wallahi kasan ta ci gaba sai ya mishi hukunci. In kuma mutum ya mutu za ka kashe shi. In kuma mutum ya mutu ba, to sai ya biya. In ya ja mutum ya rasa kafa ne, akwai diyan kafa. In an nuna mutum ya kare, akwai diyan hannu. In ka kuje shi ne ma za maka kiyasa abin da za ka biya shi domin ya jinya. Ya ɗan ji ya kulma ɗin shi na wani jirawa da kasa a ciki. Amma mutum zai yi dangar a bar shi wai Allah ya kaddara. Shi saka kamar yin su Boko Haram. In su shiga hannu, eh wallahi ai kaddara kaddara ne, mun tuba ba mu kara ba, ba maganin tuba. In tuban kenan kafin su shiga hannu su tuba ba kama su ba. Sa mu kurma fada kuskure ne an jan kaka Boko Haram wa za ta wa yanke musu akan mene? Shari'a ba ta yi wannan ba.
Bai da wannan ba, ya tuba da ya shiga hannu, ya bai tuba kafin shiga hannun ba. Ya mata mu gane wannan, ya mata mu gane wannan. Mutum nan gari ya abu ya faru zai ce wai mu kaddara. Mu fahimci bambancin kaddara. Mun gagar fahimtar me kaddara. Akwai riko da sababi, akwai riko da mene da asabab. Allah samu dace. So insha Allah wannan na biyu ɗin nan yanzu ana kaddara cewa mun fahimci menene musulunci, menene imani da rukunan imani. To sai nan ba ne fara da nawaqidul islam. Nawaqidul islam, nawaqid plural ne, wato jam'i ne na wannan naqid, wato abin da yake warware abu, abin da yake ɓata abu. Don aka ce nawaqidul islam, ababai da suke ɓata musulunci. Gashi kai musulmi ne, illa ma salloli biyar ba su wuce ka, duk an zo magana musulunci ka gaba gaba ka ce ai ni musulmi ne, baka ɓoyewa baka komai. Amma akwai abubuwan da fa idan baka yi hankali da su ba, in baka yi hattara ba, sai ya ɓata maka musuluncinka. Wannan malumin ba kawai sun shirya da ka ba, sun shirya da ganin da nazari daga ayoyin Alƙur'ani da nassin hadisi. Duk abin da kaga sun kwana nan suna da aya da hadisi, ba wai kurin sun suna kawai sun ci to su ƙoshi ko sun zama shan juice da ruwa akan teburi irin na majalisu ba. Waye sun irin zama rashin amfani irin na majalisu na kasan nan, rashin amfani mana ta kulkulun sai zama kuma na ji a cewa kowane zama waya ko miliyan 2 ko miliyan 1 ne ake ba su, amma da zan ba ku san me suke yi ba ɗan majalisu. Kisa lokacin da sarkin Kano ne yanzu ne ya faɗi ya ce aƙalla ɗan majalisa a wata ana biya shi kuɗi a kai miliyan 36 aƙalla. Aka ce lissafi kuma da ya zo bayani kuma ba wanda ya saya kara da shi, aka an tabbatar cewa bai ƙarya ba. Ya ji bayani filla-filla, ya ce kuma in ba daidai ba ne ya sai daga nan a kama shi a kulle shi, babu ka yi mishi da ba san ba ƙarya ba ne. Ya ce wannan ma ya ma kai shi ƙasa ƙasa ne ma, domin wani lokaci idan mitin mitin ya mitin ma a wata ɗan miliyan sai ya tashi da miliyan 60, miliyan kusan 100. To domin in za a yi mitin sau biyu a rana, a kadara miliyan 1 ne ko manta ba, kaga ya iya miliyan nawa kenan a rana? Miliyan 2. In za a yi mitin uku a rana, miliyan 3. To ya saka ce kuma kusan kullum ana mitin, duk mitin kala a wurin zaka ji kilin su fa mala za su kuɗin ba wasa fa. In ka gana wani jinkiri na wani wai biyan allowance ko albashi, ma'aikata ne bayan Allah da sa yi da kira abin da za su ci daga su ministry da sauran. Amma abin takaici duk irin yankunan sun nan, duk abin da ake musu allowance ne za ga a wurin ake tura musu. Kan su gama za ka ringa jin in sun bari ba sa shi a salin, za ka ji kilin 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 kilin. Ina ga maka da daraja ba. Idan ga so aka zo aka ce an implementing abu, in ba ya kwala ba sai kun jaji aiki. Kamar yanzu nan alal misali kamar ma'aikatan jami'a ASUU, gashi zahiri ya zo an musu implementing na gyaran albashi, ba har yanzu an gagar biyan albashi har yanzu. An sa ma'aikatan jami'a ASUU lecturer suna ta murna, wasu ma'adarawa. To har yanzu kuɗi ya ƙi ya reflecting. To kasan kenan sai ka san ni ƴan mansu suna yi. An sa mu dace. In ka ritaya ma ka kuɗi ke bata sai ka jiki. To barka ji su suna ritaya kamar makafin su taya ne ma, in sun je hutun wata 2 na uku nan shi ake tura musu. Gwamnoni da su sanatocinmu da ya siyasan nan, kafin hutun tasu ya ƙare komai su ana tura musu. Me yasa? To wallahi in ana son ƙasar nan fa samu lafiya fa sai an ga adalci. Wallahi da rashin adalci ne ke musu wannan matsalolin. Idan ana adalci, duk ƙasar da kaga sun ci gaba, cika duba gani adalci ne, adalci ne. Za su ce Allah yana iya ɗaukaka ƙasan kafirci saboda adalci, ya kuma durƙusa ƙasar musulunci saboda mene? Rashin adalci. Abin da ke faruwa kenan, abin da ke ban wala kenan a wannan ƙasar.
An samu dace. Mala ya ce nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci ko su bata maka musuluncinka. Ka zo kai musulmi, amma kuma a baki, a wurin Allah kai musulmi ne. Ba ce kafiri ba, amma kuma ka zo musulmi. Mala ya ce nawaqidul Islam kathira, abubuwan da suke warware musulunci suna da matakan yawa. Wa hunaka ashara, amma fa akwai guda 10 da ya kiyasta su ya kausu a nan. Asharata nawaqidun, akwai guda 10 da aka kausu a nan wanda su suka fi yawa a al'umma, wanda wayannan 10 kuma suna ba saɓani, wasu suna akwai saɓani, wasu ce a wani bai kai da ce zai bata musulunci ba. Amma wanda aka yi ittifaqi ma ce ittifaqi malama fa, ijma'i malama fa, ba wai ana kawai malami irin da dai kuwa ka ba, a malama ne suka kai maluma, irin a ce kaman Council Ulama na Egypt, Council of Ulama na Saudiya, Council of Ulama na Africa. To su da su haɗu su tattauna kai su ya kobi, kuma ba wai da kai irin shan ruwan majalisar mu ba, a ana yi ana kawo aya, in an faɗa kaza, in mutum ya yi zai ɓata mashi musulunci, sai a kawo mene hadisi. Aka suka yi shi, ba wai da ka ba, ku gane wannan yawa. Mala ya ce ajmal ulama wa alaiha, wal malama sun yi ijma'i akai, sun yi consensus. Wahiya shi na farko, akwai na farko, wannan ma shine wanda ya kowane girma yawa. Akwai ashirku billahi ta'ala. Ku gane wannan fa ana ya fada musulmai ne fa, ba wai kafirai ba. Kaga ya ce shirka, ka fa tunanin Ebika ko Jacob ko Blessing ko yan bata gunki ko irin su Sonny Doll ko irin su Biror Kana ko kuma yara ko ya ne, ba irin su ake nufi masu bata gunki ba. Nan ana da waye? Musulmai. Na farko shine ashirku billah, yin shirka ga Allah. A fasarance yin fasar wannan shine ma'ana haɗa Allah da wani rubuta. Ba wai kawai sai ka je ka bauta ma gunki ko ka je ka bauta ma Jesus ko ka je coci ka ta su bauta ko ka ta su murnar bikin Kirsimeti ba, wannan ake nufi ba. Kamar da an yi bayani, ya ce shirka ga Allah akwai zuwa wurin boka, zuwa wajen matsafa, wanda za ka yi da yawa cikin al'umma, musamman 'yan siyasa. Akwai wasu ba ruwansu, daga lokacin sun step zuwa siyasa, abokanai sai su durme da su. ‘Yan laboyi, in ba ka je ka shirya ba, ba ka kai labari ba, domin duk wani barkansu nan ba da bokaye, ko da ke kusa da maluma. Eh, kasa ana saka sa ce mene maluma. Eh, yanzu a wurin 'yan siyasa su ne maluma, su da ba su shan zagi domin samun su mene tsumbu. Wanda wannan da ake su maluman nan, wallahi billahi azim, yawan su ba san fatiya ba sai karantawa ba. Yawan su in ka ɗauki alari ka ce su koya maka, wallahi ba su iya ba. Na san su, wasu a cikin su abokanai na ne, kullum ma ta yi jani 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 da su, wasu kuma da suna kai. Su ne sa su goyi maluma. Amsa mu a ce malaman tsubbu bokaye ne, domin a kamar na ga muku neman na karatun ayi. Eh, sai su muka in wani bai sani ba, ai ayan Allah ne, aya ne kurin, ai rubutu ne kawai. Wallahi ni na ce ƙarya ne. Eh, kuma ni sun sani in tashi kamar magana suna budurwa na ne, sun san komai nasu. Eh, ayan ne, amma ba za shi aka direct ba, sai an da wani surkulle. Tsugunan ma najasa. Akwai tsubbun nan sai an yi ƙoƙari an nemi farcen wanda ake son kai rinjaye a kan shi. Eh, a misali kamar ce kai kana wurin aiki, eh, oganka kana son ka samu shiga wurin shi da sauransu. To ka zo wurin su za a ce to kai ƙoƙari, ai iyaye ka farce ya to kai ƙoƙari ka samu farcen shi. Eh, lokacin sai gani zai ta bibiye sa sai zo ke farce Ya ƙoƙari ya ɗauki wani farcen. To farcen nan sai a je a yi sunkulla, a ɗauki wani ayin Qur'ani a haɗa da shi, a ɗaura shi da sunan laya. Da Allah, wannan kai a zahiri dai kurin bai zama tsafi ba. Me yasa ba za a yi shi direct ba sai an haɗa wani abu? Akwai wanda sai an haɗa ma da jinin dabba, wasu wani sai an haɗa da jinin mutum, wani sai da jinin jariri. Magana ina gaya muku nan. Wani mai irin na mata ma, mata shi za fa mana ta du'a fakar Allah ya alaka da mace mai zuwa tsubu. Domin akwai tsubun da suke yi ma mata, za ce al'adanta ne, za ta neme shi ta zo da shi al'adanta. Kuma abin takaici, za a shi da mene? Ƙur'ani. Ƙur'ani. Alal misali, irin da suke yi wani firaƙo, wasu wacce shi firaƙo, raba masoya ko raba oga da yaran gidan shi. Ka kamta ni ga su kullum sun shaƙo, sai su miyar me ya yaɗa su. Firaƙo kenan. Firaƙo. To firaƙun nan mai sauƙin shi kenan shine idan an yi sai a jefa a rijiya. Za ka ni ba za ka iya samun, alal misali, in ka kuce shi za gani za a yi bismillah ne, kaga za a yi mun ƙato. Eh, a sa sunan ka ɗaya, sunan shi wannan asara kwa ɗaya, eh, a zuwa sa shi a mishi laya a ɗaura shi. To mai sauƙi ka ce a rijiya. In rijiyar in bai yi ba, kun sun rikici faɗa ne, kun suna su shirya. A ce kai, wannan bai yi ba, sai a je na juji. Akwai na juji. Ina jefa na juji bai yi ba, sai a ce a dawo akwai na mararraba. Ka sai kina sirrin wallahi kullum da su ba ina zo ku sanar ga wani babban mutum a tsakiyar irin anguwar da ya rabu kashi kashi uku. To sace ko kashi uku ko kashi huɗu anguwa ka samu tsakiyar ka je ka binne. Wala ko sanar gashi kuɗi a kan kasa ce kaga dan iska iya ya shiga voicemail. Kaga yanzu kai sai ka ɗauka kamar yana guni, amma na ganin shi na san wannan ɗan iska ne, abu ne zo kenan. Amma ka san me sanin ne maganin shi yayi. Na shuru tafi ni ma can da yamma na zo na tona abun. Eh, in matsafin yayi ma za ga tsafi yayi ba har sami dalili. To na tona, na sake binne abun. Wala na buɗe ga sunan mutum biyu ne, wannan mace da miji. Na ga ya so ya raba auren wasu ne. To na daga na bata zai ga auren zai yi waye. Eh, dan iska. Eh, ya sami dalili. Haka suke yi. To duk da dai wannan sa ta musu wai maluma. To su ake ce su maluma ba. Su na ga kullun ana musu can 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 canza musu motoci, a kai su hajji. Ga sun na sa ta hoto, sa ta tura hajji. Mu an bar mu ko mura ma an rasa mana. Eh, saboda muna faɗin gaskiya. Amma tango yanzu kasuwanci an mun rige shi. Domin akwai ni makwabci na ga kwana biyu ban ga ya jaji ba, an fara gane shi. Motar ma na ga da duk shekara sai ya kage samu moto, yanzu na ga tsawon moto har yanzu nan. Motar shekara ta uku kenan ga da zan ba wani canja mata. Na ce to su fara ganewa. Wallahi an samu dace. So ya ce ashirku billah shine kaga mutum musulmi ne, gashi nan yana salloli biyar, yana haji, yana zuwa kuma aikin hajji, kila ma hajji bai wuce shi, yana zuwa umara, ina zakka, iya sadaka. Ayya, amma ya faɗi domin neman sarauta na fada. Sarautar mani ba da kashi ma da daraja ba. A ta sarautar nan da kaga shi nan, daga su ma ya san fulla kaman bayi a gaban sarki. Shi ma sai ga wasu na je wasu na tsubu har shi ma kaga shi nan. Wallahi akwai wanda da riga shi ya taba kubucewa ya wadi ko sai ga layoyi kawai, layoyi. Sai na tambaye ce wani albashi nawa ne ake biya wannan ne a fadan nan? Gobe ba komai. Ba sarauta ne kawai. Ayya. Shi ne je ya laka. Ya je halaka. Kawai wani sarautar wai kuna ci maka wai wani eh wani a tunanin cewa zaki. Ana cewa kaura kanka da ƙato sai ka je kurin kalakar kanka. Kana duk abubuwan musulunci amma saboda siyasa ka manta cewa Allah nake bayarwa, ka ji ka bi na wasu sun dume da kai. Ko ke mace saboda kishin banza Kishi shirme. Amma wannan fa in Allah ya riga yi kaddaran da dai wanda ba ka ba canjin shi, ko kai addu'a ki ga matsumin ke sai ga manzan auren, amma ko kin cuci mijinki domin ki ta bashi miya da jinin haila ya sha. Yawan man suna shan miya da jinin haila, kuma shi sun fi shi da kyau ma. Eh, za ko ka ba ta cefa ne da ka cefa 1000 ne, eh, in bai kai ba ta matsa maka sai ka ciku zai zama sai ga ma ba ka cefa ne 2000 sai da ƙara 2000 a kai. Eh, domin ma daɗi ka ci mai ka ci kai abincin ke fa ya haɗu. Baka san ranar akwai ana so amma kamo ba ne. Eh, ranar za mu shi da fara na musamman, eh, a sa kori, a sa thyme, a sa karas, a sa bama, a sa green beans, a sa me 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 duka dai a mai madafa biyu, a sa nama, a sa kifi, a ji a sake yan kai da anta fifi na kana cikin ajin anta. Kai kuma ka ɗauka kamar a isani ne na madan, ba san kuma akwai dalili ba. Yawancin su mata suna alakata ne wai kishi ban su mata ne ƙarin mata na son kasance ni ɗaya kaji ba ta illan ba sai lokacin ta miji ta ya rasu ta zo ne ba miji, to za su illan. Lokacin da ke miji ya rasu kina ji kina kallo ga wanda aure ke a zo a zuga shi a cikin aure ke ko a ana aure ke, lokacin da ka san wannan illan. Masu ba wani lokacin mata ba su da tunani ba akan wannan, suna ta halaka. Kullum za gan su malam a kofan ɗakin malam tsubu suna layi. Kamar wannan lokacin kullum gan su suna layi kullum. Kaga an yi shi kullum da safe da kashi kaza suna ci. Shi ma gan shi da yana cire naman nan. Malam killa su gin nasu ba su cin kaza sai sallah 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 ma killa ma da sai naman saniya ne. Ko kuma wani banza kaza kullum suna ci, kaga shi ya wani kumbura ya kato. Sai yanzu dai kasuwa ya ragu, ba zuwa haji kwana biyu, ba samu moto. Eh, shekara 3 kenan ina ta lura an samu dace. Amma kwa haushi ne yayi ba wannan mushi saba wato abin ne ya ban haushi ne wallahi tallahi. An malam suna fama ana ta gina wasu kawai malam tsubu wanda Allah yana fushi da su. Wannan shine mene? Ashirku billah. To wannan ittifaqan ne dangane da hujja daga hadisi har ma da alqur'ani cewa duk mutumin da yake bokanci kafiri ne. Hadisi ne yana Bukhari yana Muslim, kuma ayoyi ma da yawa sun tabbatar. Eh, wa ma kafar Sulaiman walakin shayatina kafaru. Me Allah ya ce? Yu'allimuna an-nasa sihra. Kaji ka koyar da asiri ma shi kafirci ne. Wanda ta mun shirin cewa ta koya karatun ya mutsa mai sai na koya mishi, na ce da kenan yanzu ya suna ne. Wallahi kai haƙuri ko naka bani barko da kai ba kafirta ina da ni rashin sani, amma na zama tuba na koyi karatu, amma bar koya maka ba. Ko da biya ce ko nawa zaka biya ni bar koya maka ba. Eh, ko zaka sai da gidan kamar kuɗin bar koya maka ba. Yawa, domin kafirci ne, koyarwa kafirci ne, ka koyar kafirci ne. Ka samu dace. Kama qala Allah ta'ala, kamar Allah madaukake yana cewa inna Allah, lallai fa Allah, la yaghfiru, baya gafartawa, an yushraka bihi, idan an mishi kafirci, an mishi shirka. Na ku salamin shirka a fakaice, harkar zuwa bokaye, malaman tsobu, yan bori, yan bori kuskure ne ma a kuskure da mamta suke yi. Matsafi ya zo yana wasan maciji, ka zo kana kallon shi, ya addini bai da shi ba. Ai inda yake tsafi ma kullum ka kai maka asibiti ne shi kenan. Ka ga ma ka ga mutane suna bashi kuɗi, eh, wasu ya wasu maciji, ko ka gani ya jefa igiya ya zama maciji. Eh, ni akwai na je Bauchi, na ga wani gabana. Eh, na gwada gabana, amma shekara 10 baya, ko ya na tsaya na kalla shekara 10 baya, 10 baya, ya jefa igiya kuma sai zama maciji. Duk wani tsafi ne. To addini ba kyau, kana nisan ta wurin ne gaba ɗaya kawai.
Kamar yanzu ma in ƙara hankalinmu, ya zaman nan ma yi zamanin social media, wanda da mazalla ya ce kashi zamani abaji da bujirar su wanda al'umma da yawa za su halaka ba su halaka ba, har suna kan gadonsu za su halaka ko su wasan sun halaka ba. Ya tabbata yanzu ba kana kan gadon ka ne za ka shiga waya kana kallon komai ba. Wani da wani ne da kwada akan gado je ya kallon blue film, haka ya halkar kanshi akan ɗaki, akan gadon shi, akan gadon shi. To yanzu akwai abin da mai jima'a je wasu gane sa kamar entertainment ne. Wani za gani wai American Got Talent, akwai kamar England Got Talent, suna kala kala. To akwai lokacin za ka kawo za gani matsafa ne da zo da su an ɗaukan su a TV, gashi za taro ne, za taro a ban fili mutane sama da 100,000 a stadium za cika. Za ba mu matsafa filin tsafi, kowa zai gwada tsafin shi. Ana kallo turawa da an taro kawai ban da fili ga masu kuma shiga waya YouTube su kalla kwan gama. Kaga mutum ya ta ji daɗi ya irin mamakin nan. Wallahi gaskiya addinin musulunci duka haramun ne, kallon tsafin haramun ne. A kurin nan ka san wuro wani ce ka san mutane to ya kai ni na sani yawa addini ya dai abu in ana yi ka je ka gani sama sama, domin kar ka zo ka bayanin ƙarya. Ba laifi ma ya ce hotel kaza ana abin da bai kamata ba. Ya ce hotel kaza ana abin da bai kamata ba, babu laifi ka dan je ka yi surveying. Domin sai ka zo ka ba labarin ba haka yake ba, ko ba ka bai ne. To shi ma da wani na taba shiga ina ganin yake sai wallahi talla ana tsafi sosai a wurin. Za ga za ya kawo wani jima suna kallo ido da ido, gashi ko ya kallon shi, za a rufe shi da buhu ko jaka, ana buhu sai ga ya zama akuya. Za a ƙara rufe shi da buhu ko jaka, ana buhu sai ga ya zama ce, sai ga ma ana sa gudu. Ana kulle shi ko ka ga da zo da tsuntsu, za a rufe shi kuna ana buhu sai ga mutum, ko ga mutum za su sake shi, shi ba shi kasa ba shi sama. Ko ga mutum da rufe shi a cikin akwati ko buhu, da ko su takobi mashi ba gefen nan bala bari ba sai cika ma wannan buhu. Ana buɗe ba za ga yi sarai. To wannan ina nan kala kala suna ta yin shi. Za ga shi a ce shi mene Got Talent, kuma manta ba. Kuma manta ba idan kuka karo shi ko something Got Talent. To duk mutum ya dinga nisanta ina abubuwan nan shirka ne a musulunci. Na biyu cikin ababen da yake rushe musulunci akwai man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'it, wanda zai sanya tsakanin shi tsakanin Allah kamar intermediary. Kasa kuma sun yaka nan a wurin jahilai mabiyansu, mutum sai ya zo ya ringa nuna mutane wai shi waliyi ne. Shi ne fa cewa shi waliyi, ya karamomi, sai ga mutane na ta zuwa wurin shi. Sai ya ce shi ya ba da kowane irin magani, ya da wani baiwa na musamman da Allah ya bashi. Kaji bai nace shi annabi ba, kamar ya kamta kamar shi kamar annabi kenan, sai ya ce akwai tsakanin shi Allah ne ya bashi. To duk wannan yana faruwa ko a nan Najeriya din mai iya faruwa. Akwai wani mai taɓa zuwa wani ƙauye haka nan, shi mai zo shi kaɗai, shi mai cewa shi jika ne wani manzo Allah, iya bar kowane magani, iya da su karamomi. Aka bambanta wata kaka ta Allah jikanta ta fama da ciwon baya. In ka cin baya ko wani karaya ka da ko jikinka ciwon jikin iya damunka, ka zo wata za ka zo ka kwanta ne, zai zo ya taka ka, ya taka ka. To wannan shi ma shirka ne, ka zo kana ce ka da wani karama ko wani daraja na musamman, ka da wani daraja Allah ya maka, Za ka iya ba da taimako, ko kuma ka ce ma yad'uhum, za ka mutane, wa yasaluhum shafa'a, ka ce kai za ka iya ma yi ma mutane ceto, duk wanda ya bi ka, idan lahira ma ka mai ceto, domin ai Allah ya riga ya zaɓe ka, kai nashi ne. Wallahi ya faru da yawa, musamman ka tafi irin wuraren su Kyrgyzstan, an sami irin su da yawa. Sai ga mutum kuɗi ta kure ce wai shi ba Allah ne, ya nuna karama da daunin tsafi da ya samu a wurin aljannu, sai ga zo ya mutane, shikenan jahilai sai ga sun tafi. Sai ya zo ka gan shi iya tafiya, in za ku gaisa sai ya jibi talbin shi, talbin sai ga ya tsaya cif bai waɗi ba, sai ku gaisa, sai da kuma sai ya kama talbin, shikenan jahilai sai ce, ah, wali ne ba Allah ne. Haka ta ƙarya su ta mutane su tara kuɗi. Ka wani wawan ma da zai ya ci ya bashi moto. In ya kama ne, me yasa bai ba mu kashi moto ba inda gaske ne? Kaga ma sake kai shi ma wani maka duka. Wa yatawakkalu alaihim, jama'a su dawo suna tawakkali zuwa gare shi. To dole ne wannan shi yayi shirka. Su ma da suka believe din wannan ƙaryan, suka believe din wannan damfaran cuwacuwan, to su ma sun shirka. Zai sa addinin su, musuluncin su ya warware, domin na suka bar Allah. Allah ce wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbu, ko aka ba ne? Kuma manzala zai yashfa'u inda illa bi izni, ko aka ba ne? Cikin abubuwan da yake warware musulunci akwai man lam yukaffir al-mushrikina, wanda shi baya kafirta mushrikai, kuma bai yarda a ce musu wai su mushrikai ba kafirai ba. Kaza akwai su saboda jahilci game da musulunci, in ya ji kai ka ce ma kiristoci mushrikai, sai farfara da kai: ya kai aka ce musu mushrikai? A ya kai za ka ce musu kafirai? A sai ka ce musu kiristai, kiristai. Suna nan da yawa, ba su kwakwa karo da su ba irin wannan. Sai ga mai ya fushi da kai ma, sai ce maka ma, eh, ka gani ko kake tone su, ya ka ce shi mushriki ko shi wannan kafiri. Inna raji'un, kaga jahilci. To ko musulmi ma ya zama kafiri. Boka da ya ke ji a tsafi sunan shi musulunci kafiri, kuma sai shi mene? Mushriki. Ka ji boka sunan ka mushriki ko musulunci? To su kuma suna bauta ma Jesus. Bauta ma Jesus ba shirka ba ne, ba shirka ba ne. Sun ki manzon Allah, wannan ba kafirci ba ne. Me mana kafirci ne? Ka juya ma Qur'ani da manzo baya. Wani ƙauli kuma ka juya ma Allah da manzon da Qur'ani baya, shi kafirci. Suna bin manzon Allah ne. Galiba wani Jacob ne ko Blessing suka yi da manzon Allah shine alam ƙarshe. Suka ji wai karkace musu kafirai, karkace musu mushrikai. A'a, lokacin mutum yi magana nan layi ni sai ranar sai da jikin shi ya ko su na yi wannan da su wannan abubuwan ɗaya ya gane da ta ranar cewa yanzu ya gane, amma ɗaya kwana sun ya kan kai. An samu dace. To shine duk mutumin da suke irin wannan halayyar, ko ma au shaka fi kufri, kaga suna shakkan ma kafircin su, mace a ai suna yin kasance ne, ai sun sani ne, ai ba sani ba, ai aka Allah ya kaddara musu. So kar ka ce musu yan wuta, kila kaga sun shiga aljanna maka ka shiga wuta. Akwai na ta waje yayi wannan kalmar, ki sai ka Kirsti mai shiga wuta ya shiga aljanna, kai ka shiga wuta. Ya sani ne, ka ji ya sani ne, ashe aka kamar shi ne gaskiya, kamar da ka ga musulunci ka shi ne gaskiya, ga shi ne gaskiya, to me laifin shi? Musulmai suna wannan kalmar, na shi karo da su, kaga ina ba da wannan hujja. Aw saha mazhabi, ko ga mai zo mai na yaba ƙungiyar su, ce ka ai suna da son zama lafiya, suna da kirki, sun fi musulmai kirki. Na shaji masu kalmar nan, suka ji kristan ma sun fi mu kirki. Na ce sun fi ka, amma ni ban da ni. Akwai ta kalmar na ce sun fi ka kirki, amma ni ban da ni. Duk wani ba kuma ba ne rashin ilimin addini.
Mutum bai koyi addini ba, bai fahimci musuluncin ba, kuma ya je kuma ya koya ko ya rinka tambaya. Na biyu ma bai jin wazi irin su, ba su jin wazi. Ko ka ga wazi su ga ba sa saurara, sa ba su musuluncin ba. Akwai ma da taba ta muso shi fa, wai kuskure ka ce ma Kirista kafiri, Kirista kafiri su ne wanda ba su da addini. Ya ta daddagewa fa, an ba Kirista ba, kaji kuma wasu musulmi. Allah sa mu dace. Iya cikin abubuwan da suke warware musulunci in mutum musulmi bai kula ba, akwai mani i'taqada, duk wanda ya kudirta anna hadiya ghair nabi sallam, cewa shiriya wanda ba na annabi ba, ko cewa akwai wani shiriya na daban, mana akwai wani addini, wani ibada na daban. Ibada fa ba wa annabi ne ya kawo shi ba, amma sai zuwa yin shi a matsayin ibada, kuma sai a kallonsa akmala min hadihi, ya fi wannan abin za ya kawo. Bari ko misali salatul fati. Eh, yan ku gane wannan kafin ne ka wannan. In akwai mai yi ma, in kana yi ma, to kar ka kudurta ya fi manzo Allah. Akwai salatin da manzo Allah ya kawo mana, kai ba duniya ya koya mana salatan, sai yau a samu wani kuma ya zo ya ce wai wannan Salatul Fatih na ya fi wannan. Kai bai ma tsaye ma kan ya fi sauran salatin ma da salatin Ibrahimiya ba, har ya ce ma ya fi Qur'ani sau nawa? Sau 6,000. Iya cikin Jawahirul Ma'ani. In ka so ina sha gida, in ka so ko satin zuwa muka nan da peji wasu 6,000. To kasi magana wannan kuskure ne. Babu wani ibada manzo Allah ya kawo na wani ya zai fara shi, babu. Domin Allah da kuma musuluncin ya ce shi za mu koyi da shi. To haka nan duk abin da ka kawo bai sai ka nashi ba, bal ma sa ka kuma ne ya zama to ka samu daga wurin shi ne musulun bika, ba wani sabo daban ba. Shi yasa Allah ya ta gargaɗi, ya ce man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa raddun. Duk wanda ke kira wani abu fa cikin al'amarin mu a cikin addinin wannan fa da mu ba mu sani shi fa, me ya ce? Fa huwa raddun, a mai masa. Wannan ruwaya, man amila amalan, duk wanda fa ya aikata wani aiki, laysa alai amruna fa raddun, wanda ba muka sani ba, a mai masa. Ni ba san me yasa mutane ko rashin gane ko sun zuciya ne, ga ba fili, ga ba fili. Akwai wasu irin su wasu salatu tunajjina, wannan wani mazhabobi ne na sufaye, shi su wasu ce kuma shi ma fi kowanne alfabatin. Eh, ko shi so shi salatu tunajjina, shi malamin su ne ya zo da shi, su firin sufayen gefen su abu sa ɗin nan, shi su wurin ko su shi suke yi, sun ce in ka yi shi daidai yake da kai salati 1000. Su kuma wai shi salatu tunajjina. To duk wannan gaskiya kuskure ne. Duk mutum yake ƙudurtawa wani malami ya iya zo da abin da ya fi manzon Allah wa hukuma gairihi, ko kuma hukuncin wani da ya kawo ya saba nan zalfa, sai ya ga wannan ya fi manzon Allah. Eh, iya ga cewa ya fi gairi ahsani min hukumi, cewa ahsana min hukumi ya fi na manzon Allah. To kasi wannan ma ina sa musulci mutum ya warware, ya zama to musulmusul. Wani ibada manzo Allah ya kawo, sai ga wani ya kawo kwatakwacin shi, sai kai da kuma na ya fi manzo Allah. Ko manzo Allah ya ce yi kaza, sai wani malami ya kawo hukuncin sabanin manzo Allah, sai kaga kuma wai na wannan malamin ya fi manzo Allah. To wannan ittifaqin malamai yana warware musulunci. Na biyar, man abghada shay'an, duk wanda yana kin wani abu, yana kyaman wani abu, mimma ja'a bi rasul, na daga abin da Allah sallallahu alaihi ya zo da shi na umarni ayi kaza ko a bar kaza, ko kuma wani koyi da sifofinsa, eh, Ya zo yana ƙin wani abun, walau amila bi, ko da ma ya yi aikin, amma sai ya zo yana ƙin abun. Wannan ma hatsari ne, yana iya warware musulunci, yana iya warware musulunci. Ko ka ji mutum ya zo ya ce irin 'yan boko, "Ni mata ɗaya ta ishe ni, I hate wives. No, one is okay." Wace bature sai ka ji akwai su ayi ni na shaka su a irin bokon nan, mata huɗu kuma. Ni akwai wanda ya tauce ma ni ban tunanin ma in kai mata huɗu ma ka yi musu adalci ba. Bai ba je shi kenan, mata huɗu, kai ai biyu ma ina ɗaya is okay, is okay, ɗaya. Sai ina ka wannan abu ne manzo Allah kai ya zo kuma ina ka gane ya nuna kaman ya kyaman shi, kaman yana kyaman shi. To akwai wanda ma yafi yawa, duk abin da fa an danganta da manzo sallam, to kana da kiyayewa fa. Al misali, akwai wasu bayan Allah za ka ga suna barin gemu. Menene hujjan su? Manzon Allah ma ya barin gemu, kuma ya umarni a bar gemu, ko aka ba ne? Balin ma dukan annabawa suna barin gemu, babu annabin da ya taɓa cire gemu. Amma yanzu akwai wanda ga gemu shine abin izgili. Ko ka ji ma wasu shi kuskure ne ka ce mutum duba da wani gemun ka kamar busuru, kuskure ne. Kaga dan adam mutum musulmi ya bar sunan shi, ka ce shi wai ya bar sunan kamar busuru. Wasu suna dan iya koyi da Allah, ka gani tunda manzo Allah a rayuwarsa baya bar wando ya sauka kasa, tufafinsa ina bar shi ne a kauri. To dalilin haka ne sai ga suna koyi, suna bar tufafinsu zuwa kauri, sai ga ana musu izgilanci, ta ce wai masu sa wandon kannansu. Kaga wannan izgilanci ne. Eh, masu sa wandon kannansu. In kai baka yi ba, amma kar ka kushe mai yin shi, domin shi ya ce ka iya koyi da waye? Da manzon Allah ne. Gemun da ya bar ce yayi da waye? Da manzon Allah ne. Ko kaga mutum ya ɗan sa rawanin shi domin koyi da manzon Allah, son manzon Allah, sai ka zo ka ce mishi in zafi zafi bai damun ka, ni Allah sauke ya sa rawanin. It's a mistake, it's a mistake. Ko ka ji mutum ya ce wai shi ni na hitin Zariya fa da manyan kaya fa. Manzon kuma shi ya fi sa mai manyan kaya, kuma ya yi fi son a sa manyan kaya, ya ci koyi da manzon Allah, domin so mutum yake sa kai koyi da shi. Ha, al misali yan ƙwallo, in wani ƙwallo ya shahara da wani, sai ga kowa ya sa da kai masu kan ƙwallo. A ta ma John Cena masu kallon wrestling, domin ya shahara da sa mene tirkota, sai ga yan kallon sai sa su tirkota, ko aka ba ne? To duk wannan ya kamata ana kiyayewa. Duk abin da kasancewa an yi koyi da Allah ne, in kai ba za ka iya yi ba tunda ba wajibi ba ne, to kar ka zagi mai yi, kar ka koshi mai yi, kar ka kyamun mai yi. Ya sa musunci kai warware. Ba in ji ban ji maluma, malamin ma sun kafa hujja ne da mene nassi. Duka wannan akwai hadisan su akan wannan. Karfe nawa? Karfe nawa? Salamiti nawa lokacin sallah? Na'am? Ya salamiti nawa ne sallah? Minti 5? Ok, da babu tsiya kan na shida. Man istahza'a bi shay'in. To kaga yanzu da yake da ƙarin bayanin nan. Duk mutumin da ya yi izgili, man istahza'a bi shay'in, duk wanda ya yi izgili ko mai da abu izgili min dinillah, na daga addinin Allah, wani abu ne symbol na musulunci ya zama to abu izgili, wanda zai shiga ciki irin kaman mai sa wani izgili, ko mai sa babban riga izgili, ko mai auren mata biyu uku huɗu izgili. Eh, kai ka san mata fa, mace ɗaya ba shi ka ba sai kai mata biyu ko uku huɗu, ko ka ji kai busuru ne, mace ɗaya ba ta shiga ba, da sauran sunan. Koyi da Yahudawa kuma yanzu bai yana suka ga suna je waje ba, eh, kaga suna neman mata waje ba.
A duk abin da Allah ya ce ka yi, shi ya yi ka shi san ka, ya san dalili, ya fi ka san hikima. Duk masu tsayawar mata ɗayan nan, yawansu suna zo suna waje, suna zo suna waje yawancinsu. An samu dace. To yin izgili da addinin Allah, au sawabihi, ko kuma lada. Misali, aka ce idan kai wani aiki za a baka lada dubu kaza, sai kai dariya, malam kai ka shakka kuma yadda ba. Ko a ce ko da zulmin ka ya kai ƙasa da sama za a kankare maka. Au iqabi, ko ni bayani da ya shafi wani uquba da Allah ya ce zai yi a Qur'ani ko hadisi, sai ka dawo kana izgili, ka ɗauki abin dariya, sai ka ji ma kai kamar ma hankali ma bai ɗauka ba, hankali bai ɗauka ba ce za ba mutum wai lada na wanda kamar misali daren lait kadari ko ya fi dare nawa, za ka lada wanda ya yi aiki shekara nawa, 83. Ka san wani boko aƙida ya shige shi, zai ce kai wannan ma bare ya make sense ba, ka gane, zai riga kama to za a rubuta shi a ina ladan, ka gane. To magana addini ya wuce wasa. Duk abin da ya zo daga musulunci, kai kurin naka kawai believing ne kawai. In baka gane ba, ba dole ne ka gane ba. Wannan shine musulunci. Qur'ani ya tabbatar maka cewa fa kwakwalwanka fa rigage ne. Allah bai ma ƙwaƙwalwa mai ƙarfin da zai gane komai ba. Shi yasa akwai dabban da fi ƙarfin ƙwaƙwalwa. Kamar da akwai dabban da fi ka gani, ya fi ka jin kanshi, ya fi ka, akwai dabban da mai ya fi ka wayo. Kai dolphin an ce ba ce zai rayu a duniya sai fin wayo. Irin kifin nan dolphin ɗin nan. Amma ya lashe kifi ya ruwa ne. Yasa abin musulunci ko ba gane ba kawai kai kullun ka believe kullun ka mika zuwa ga Allah. Yasa Allah za ga koyin sai ta mene? Allah zai yi nuna bil ghaibi. Din da kawai saboda mu'mini sai ta mene? Sun imani mene gaibi. Me gaibi? Abin da dai wanda an kalli kamar bare ɗauka ba. Amma za ka ce tunan Allah ne faɗa, da manzo Allah ne suka ce ka yadda. To duk sabon mu'mini Allah sai ka wannan. Don ba kowa ne da irin wannan labarin ba. In kai kaza za ka lada 1000. In kai kaza za ka a misali kamar aljanna cewa wanda yake da ƙarami kenan, wanda yake da ƙarfi mata kenan aljanna. Ƙarfi mata kenan aljanna 70. Akwai mata 1000, akwai mata 70,000 aljanna. Kai mu ba za ka ce na yadda aka zai faru. Amma wanda buku ya shige shi ko ya ce kai kamar yaya outcomes mata 70,000 outcomes zai mai da su. A kai na ruwanka, Allah shi ya san me yasa ya haka nan. To dole izini ne ba son a yi shi ba, kai da kawai ka bar awai da ke kawai. Saboda kan nan bari mu dakata nan, insha Allah sati mai zo sai mu karasa sauran. Mu tsaya na shida. A amma bin Allah da amma da Allah shiga fita mini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.